Da watan 6 miladiya 2022 idan tarihi ya inganta. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 157 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Baqara. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun." Muna bayani akan abun da ya shafi haƙuri, kuma sai lokaci yayi. Kafin mu ɗora aya ta 158, mu zano maganganun malamai, musamman Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala, da ya kawo a cikin littafinsa na Al-Wabil Sayyib akan abun da ya shafi haƙuri. Malai yake cewa: annasu fi sabri arba'atu asnafin. Mutane game da sha'anin haƙuri sun kashi kashi guda huɗu. A duniya idan aka ɗauko haƙuri aka ɗaroro mutanen duniya baki ɗaya, to malai ya ce za a raba su kashi huɗu ne. Na farin, man yasbiru ala ta'ati llahi wa yasbiru ala ma'siyati llah. Akwai wanda shi zai iya haƙuri akan bin Allah subhanahu wata'ala, ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, ya bi umarnin Allah, sannan kuma a wannan lokacin yana iya kuma haƙura akan barin sabon Allah subhanahu wataala. Wannan shine gaya matuƙar haƙuri a rayuwa. A waye gari ka zamanto zaka iya haƙuri kan bin Allah, kuma ka haƙura akan barin sabon Allah subhanahu wataala. Haƙuri na biyu ko mutkashi na biyu su ne wanda suke haƙuri akan waton bin Allah subhanahu wataala. Zai iya haƙuri akan yayi duk abin da Allah yake so, amma wala yasbiru anil ma'asiya, bai iya barin sabon Allah. Yana da haƙuri akan yayi abin da Allah yake so, zai iya tashi ya je subahin da waton cikin sanyi ya fita, cikin ruwa ya fita ya je ya sallah, zai iya fidda kuɗin sa ya zuba ya je umara, amma kuma idan ya samu wata bati to ba zai bari ba, duk wani sabon Allah zai yi ƙoƙari yana watan yana aikatawa. Mutane na uku su ne man yasbiru alal ma'siyati wala yasbiru ala ta'a. Akwai wanda zai iya barin sabon Allah subhanahu wataala, shi sabo ba zai bai damu da shi ba, amma kuma bai da haƙurin bin Allah subhanahu wataala. Ya aka ce wannan abu sabo ne, zinubi ne, to yana haƙuri ya daina wannan abun. Amma idan aka ce Allah yayi umarni ayi kaza, to bai da haƙurin aikata abun da Allah ya umarce sa akai. Sai na ƙarshe, kashin ƙarshe, su ne man la yasbiru ala ta'ati llahi wala yasbiru ala al-ma'siyah. Sune waɗanda ba sa iya haƙuri akan bin Allah, ba sa bin abin da Allah yake so, sannan kuma ba sa iya hanuwa da abin da Allah ya haranta musu. Wannan shine mataki na ƙarshe cikin haƙuri. Wanda ya tsinci kansa a wannan matakin, to sai ka sanya masa kiɗin Muhammada gaban Allah subhanahu wataala. To wani ababe ke taimakawa mutum ya zamanto mai haƙuri a rayuwa? Abu na fari, ƴan uwa, at-tafakkur fi ilmi fadli as-sabri wa kathrati thawabihi. Mutum ya dinga tunani a cikin girman ladan haƙuri, ka dinga hararo irin ladar da Allah ya ce zai baiwa masu haƙuri, sannan kuma ka dibi irin ɗimbin falalar da Allah ya fifita masu haƙuri da shi a duniya da alƙiyama. Abu na biyu, watan mutum ya dinga tunanin girman azabar Allah subhanahu wataala. Mutum ya dinga dibin yadda jahannama take da zafi, take da zafi, yadda ruwan ba sa da daɗin sha, to sai ka haƙura akan barin watan akan saban Allah subhanahu wataala, kuma ka haƙura ka bi dokokin Allah subhanahu wataala. Abu na uku daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya zamanto mai haƙuri a rayuwa shine mutum ya ƙarfafa kunya ga Allah subhanahu wataala. A san yanzu wani yana jin kunyar a gan shi yana yin abu kaza, amma baya jin kunyar mahaliccin sama da ƙasa yana kallon sa. To ya zamanto duk wanda kake kunya a duniya, ya zamanto kunyar ka tsakaninka da Allah tafi akan kowane mutum a rayuwa. Abu na huɗu, yan uwa, al-istighathatu billahi ala sabri, neman agaji gun Allah subhanahu wataala. Ka nemi Allah ya agaza maka da waton ɗabi'a ta haƙuri, sai ka roki Allah ya agaza maka da wannan ɗabi'ar. A wani biyar da za mu ambata cikin ababe suke taimakawa mutum ya samu ya zamanto mai haƙuri a rayuwa shine du'a'ullahi taysiru sabr inda nuzulil masa'ib. Mutum ya dinga roƙon Allah subhanahu wataala Ubangiji ya sauwaƙe masa yin haƙuri lokacin da Allah ya jarrabe sa. Ka dinga roƙon Allah, Allah ya baka haƙuri a duk lokacin da ya jarrabe ka a rayuwa. Allah subhanahu wataala ka sanya mu cikin ibaduka sabirina, ka ƙara mana haƙuri kuma ka ba mu ladar wanda kake baiwa na haƙuri. Arama za mu tashi aya ta 158, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Mun ji wannan.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ya ce inna as-safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Allah ya ce inna as-safa, lalle kaga safa, wal marwa da kuma marwa. As-safa wal marwa sunayen duwatsu ne da suke a cikin harami a ƙasar Saudiya, a ɗakin Allah subhanahu wataala a Makka. Shine sai Allah yake cewa inna as-safa wal marwata min sha'airillah. Sani dai tabbas watan safa da marwa min sha'airillah, suna cikin watan alamu na addinin Allah subhanahu wataala. Sha'air jam'i sha'ira, alamat, kuma suna cikin manasik, cikin abubuwa na ibada da Allah ya wajabta. Allah ya ce faman hajjal baita, duk wanda Allah ya hore masa damar ziyarar ɗakin Allah, a wi'tamara, ko kuma ya tahi umara, wanda ya je aikin haji ko kuma ya je yin umara, to Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima, ba laihi gare sa watan ya tsayi tawafi wa wa'annan duwatsun guda biyu. Faman tatawwa khairan wa man tatawwa khairan, duk wanda ya tatawwi, ma'ana yayi ziyada akan abin da Allah ya farlanta masa na ayyuka da yake cikin aikin haji da umara, Allah ce fa inna Allaha shakirun alim. Sani dai Allah subhanahu wataala shakirun, wato me sakan kama bayunsa ne game da ayyukan da suka aikata, sannan kuma alimun, masani ne akan abubuwan da a aikin da su bayun Allah subhanahu wataala suke aikatawa. Idan muka ɗauki dutsen Safa, malam suka ce as-Safa jabalun saghirun, dutsen Safa wani dutse ne ƙarami, ya qaw asfala jabal Abi Qais, da yake waton ƙasa da dutsen Abi Qais a Saudiya, wanda tsakanin dutsen Safa da ɗakin Ka'aba duka metir in ka auna metir 130 ne. Tsakanin ɗakin Ka'aba da dutsen Safa metir 130 ne. Shi kuma dutsen Marwa tsakaninsa da ɗakin Ka'aba metir 300 ne, metir 300 ne. To idan mutum ya je aikin hajji, na ga cikin arkan kin rukunan aikin hajji, mutum yayi wato as-sa'yu baina as-safa wal marwa, mutum yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Yadda ake aikin hajji a takeice, idan Allah subhanahu wataala ya kaddara maka ka tafi aikin hajji, abu na farin da zaka yi bayan ka zo miƙati, domin al-miqatu kayan qasmu ila qismain, akwai miqatul makani kuma akwai miqatul zamani. Al-miqatul makan su ne hurare guda biyar. Na farin Zulhulaifa, akwai Zulhulaifa wadda ita ce galiban miƙatin 'yan Madina, tsakaninta da Makka kilo 450 ne. Akwai waton Yalamlam, sannan kuma akwai Juhfa, akwai Qarnul Manazil, akwai waton su biyar ne. In ka ɗauka Zulhulaifa, Aljuhfa, Yalamlam, Zatu Irq da kuma Qarnu Manazil. Idan mutum ya je a Saudiya, mu mutanen Nijar galiban muna sabka ne a Madina, duk wanda ya tafi aikin haji ya sani galiban 'yan Nijar suna sabka ne a ina? A Madina. To tunda ka sabka a Madina, zaka yi miƙa, zaka yi ihrami ne a miƙatin 'yan Madina. Zaka zo a Biyar Ali, wanda shine Zulhulaifa. Mutum yayi wanka irin wankan janaba, irin wankan haila, irin wankan da ake magawa, sai dai niyya ce ta bambanta sa. Idan kai yi wannan wankan kuma sai mutum ya zo ya daura wannan harami, mutum ya daura harami. Daga lokacin da ka daura harami, abinda zai biyo baya shine an sunnanta maka kai sallah raka'a guda biyu a wannan hurin. Kai raka'a guda nawa? Raka'a guda biyu. Idan kai raka'a guda biyu, to kuma daga nan mutum zai fara talbiya sai ya zo garin Makka.
Kana zuwa garin Makka, idan mutum ya zo garin Makka, abin da zai faru da shi shine zai isa masallacin Allah subhanahu wataala, Baitullahi al-Haram, masallacin Allah mai alhurma. Sai mutum ya je yayi tsawafi. A wani farin zaka yi tsawafi guda bakwai, ka zagaye ɗakin Ka'aba guda bakwai. Idan kai da tsawafi, sai ka zo wato a Maqamu Ibrahim, kai raka'a guda biyu. Idan kai yi da wa'annan raka'o'in guda biyu, sai ka iso bi'ru Zamzam, sai ka je ka sha ruwan Zamzam, ka wanke kanka inda hali. Sannan kuma sai ka huce ka je ka yi as-sa'yu bayna as-Safa wal Marwa. Idan kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, yanzu kuma aikin ya sauka akan ka, sai ranar 8 da watan Dhulhijja sai ka ci gaba da aikin hajji. Ina fata mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To wannan sa'ayin baina Safa wal Marwa, hukuncin sa a addinin musulunci malamai su yi saɓani. Wasu ka ce rukunin min arkanil hajji, rukun daga cikin rukunin aikin hajji. Wannan shine fadar Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam waton wasu daga cikin Al-Hanabila, suka ce waton rukuni ne daga cikin rukunin aikin hajji. Irin su Imam a mazhabar Hanabila suka ce aiki as-sa'yu bayna as-Safa wal Marwa wajibun, wajibi ne shi, wajibi ne mutun yayi sa'yi bayna Safa wal Marwa. A Imamu Ahmad bin Hanbali, sunna ce mutun yayi watan yayi sa'yi tsakanin Safa da Marwa. Amma abun da yake kauli rajihi shine yin Safa, as-sa'yu bayna Safa wal Marwa rukunun min arkanil hajj. Al-ruknu huwa ma la yasihhu al-hajj illa bihi. Idan aka ce wannan abu rukuni ne aikin haji, shi abin da aikin hajjin ka bai yi sai da shi. Don haka idan mutum ya je aikin hajji bai Safa da Marwa ba, ya bar babban rukuni cikin rukunin aikin hajji. Ya ake yin shi sa'ayin? A gurguje, mutum zai zo ne waton a dutsen na farin zaka fara tahiya Safa ne, sai karanta wannan ayar: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan ka samu ka zo ka haye dutsen Safa, sai ka fuskanci alƙibla kana kallon ɗakin Ka'aba, sai kai wannan addu'a, kamar ka roki Allah subhanahu wataala, ka daga hannayenka ka ga wa Allah bukatunka, ka roki Allah. Amma ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah idan ya zo ya hau dutsen Safa, abin da annabin Allah yake cewa shine: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan ita ce addu'ar da manzon Allah yake nanatawa a lokacin da mutum ya hau dutsen Safa. Haka Allah ce: inna safa wal marwata min sha'airillah. Dutsen Safa da kuma watan dutsen Marwa suna daga cikin alamu, suna daga cikin watan alamun addinin Allah da ya kamata mutum ya tseda idan ya je aikin haji. Allah ce: faman hajjal baita, duk wanda ya samu damar ziyarar ɗakin Allah da niyyar yin aikin haji, aw i'tamara, ko ya je da niyyar yin umara, to fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Allah ce ba laihi gare sa waton yayi sa'ayi, ya kai kawo, tahiya ce ake yi tsakanin wa'annan duwatsun. Allah ce: wa man tatawwa khairan, kuma duk wanda ya ƙara bayan yayi aikin haji, ya je kuma yayi umara, yayi Safa da Marwa, to Allah ce: fa inna Allaha shakirun alim. Ubangi subhanahu wataala watan me sakan kama bayunsa ne akan ayyukan da suka yi na alkhairi a rayuwa. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ce:
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, Allah ce: ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ya ce: innal ladhina, tabbas wa'anda, yaktumuna ma anzalna, suke ɓoye abunda musu Allah muka sabkar, minal bayyinati, na daga hujjoji, wal huda, da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun yi wa mutane bayanin sa, fil kitabi, a cikin littafai da suka gabata, Irin Attaura da Linjila da Zabura da sauransu. Allah ce to ulaika yal'anuhumullahu, da sannu Allah subhanahu wataala zai tsine musu, kuma su ne waɗanda Allah ya tsine ma. Idan aka ce la'anahumullah, ai ab'adahum ar rahmatihi, ya nisantar da su daga rahamarsa, wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk mai tsinuwa ma ya tsine musu. Mu Yahudawa da Nasaru sun kasance suna ɓoye siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin Allah ya yi bayanin manzon Allah a cikin littafin At-Taura, an yi bayanin shi a cikin Linjila, ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, cewa zai zo ga sunansa kuma ga sifofinsa. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, sai suka dinga ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce duk waɗanda suke ɓoye abin da muka sabkar na littafi, muka yi wahayi na hujjoji da kuma shari'a, bayan Allah ya yi wa mutane bayaninsa a cikin littafansa, Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka. Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad. Kazan duk cikin sahaba yafi kowa kawo hadisi ko? Shine sahabin da yafi kowane sahabi kawo hadisi. Ruwayar da hadisi duk cikin sahabbai babu wanda ke gare sa. Yake cewa wallahi ba dan wata aya ɗai a cikin Alƙur'ani mai girma ba, da ba za ka taɓa jin Aba Hurairah ba. Amma Allah ya ce innal ladhina yaktumuna, dan shari'ar Annabi ba wato wahayi aka yi manzon Allah, to dole duk abin da muka ji daga bakin manzon Allah mu bayyana wa mutane shi. Da wannan ne Allah ya dora wa malamai haƙƙi da kuma aiki da karantar da mutane addini, kada a ɓoye wani abu, ko da duk abin da za a yi maka za a yi, in dai bayani ya zo na musulunci ka bayyana wa mutane shi. Ga yawon mutane gaskiya abin da Allah subhanahu wataala ya ce, ga yawon mutane gaskiya su gane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma idan ka san abu a musulunci kuma aka tambaye ka a kansa ka ɓoye, to ka shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kuskure ne mai girman gaske, ka san bayanin abun kuma ka kasa mutane bayaninsa, ka san abun ka kasa mutane wa'azi a kansa, wannan ka ɓoye littafin Allah, ka ɓoye abun da Allah ya saukar da shi, da haka kuma Allah subhanahu wataala sai ya tambaye ka. Wajibi ne akan malumai su dinga tashi suna karantar da mutane addini, suna faɗa wa mutane gaskiya, musamman ma a lokacin da rikicewa a cikin al'umma, menene musulunci ya karantar, menene addinin musulunci ya faɗa, mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce. Amma idan ka sani ka ja bakinka saboda wai kar sunanka ya ɓace, kada a ce kai ma ka ce, ko kuma a'a kada wayanda suke taimaka maka su daina taimaka maka saboda abin ya shahe su, to tabbas ka saga cikin watan tsinuwar Allah subhanahu wataala. Kuma ga cikin sharrin khasara ta rayuwa a mutum shine wanda zai bata lahirarsa dan dai ya faranta wa mutum da a duniya. Ya tabbata a hadisi na shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna sharran nasi, Annabi tana ga cikin sharrin mutane, man yuzhibu akhiratuhu, wanda zai tafiyar da lahirarsa dan watan yaji da wani daɗi a rayuwa, wanda zai bata tsakanin shi da Allah dan ya faranta maka rai. Kuma waye, wallahi in shi ke ɗauke da yaunin gidanka, in yayi abin da ba daidai ba, ga ya masa gaskiya kawai a wuce wurin. Amma kana ganin Alhaji na sabon Allah, kuma shi kai ya yarda da kai, kai ke bashi sallah, kuma ka sani ka kasa masa nasiha, to ka ɓoye wani abu daga cikin littafin Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladhina tabu wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba game da laifin da suka yi. Idan ka ji an ce a tuba, to an riga ayi laifi ne, laifi ne mai girman gaske, ɓoye wani hukunci daga cikin hukuncin Allah subhanahu wataala, bayyana wa mutane shari'a ka ɓoye wannan abun, to laifi ne mai girman gaske a musulunci. Allah ce illal ladhina tabu, sai dai waɗanda suka tuba bayan sun yi ijram, sun yi laifi, wa aslahu, suka gyara abin da suka ɓoye na rishin gaya wa mutane shari'ar Allah, wa bayyanu, suka yi mutane bayani gaskiyar abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa. To Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim, ira wa'annan mutanen Allah yake karɓar tubansu. Duk wanda zai yi laifi ya dawo da game da rakiyar laifinsa, ya gane cewa laifi ne yayi, kuma ya roki Allah subhanahu wataala, to Allah yana shirye da ya karɓi tubansa. Jama'a, duk abin da zaka yi a rayuwa na laifi, Wallahi Allah yana shirye da ya karɓi tubanka matuƙar kayi tuba tawbatan nasuha. Banda lokaci guda biyu. Duk abin da mutum zai yi, kada ka kuskura lokaci biyu ya zo maka a rayuwa baka tuba ma Allah subhanahu wataala ba. Laifi na farko, lokaci na farko shine kada ka yarda ka dage akan sabon Allah har mutuwa ba ta zo maka baka tuba ba. To idan mutum ya ga mala'ika kiri da muzu, mala'ikan mutuwa, ka tuba, tubanka baya amfani. Abu na biyu, lokacin da rana ta fito daga yamma, daga ranar da aka ce maka rana ta fito daga yamma, ko ka tuba Allah baya karɓar tubanka. Ina fata mun fahimta. Amma a ko da yaushe in kai wa Allah laifi, ka roki Allah subhanahu wataala, Allah ce wajdullaha tawwaban, za su samu Allah mai yawan karɓar tuba. Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Jama'a, mu yawaita yin istighfari. Na daga cikin yin amfanin istighfari a rayuwa da neman Allah tuba wa Allah subhanahu wataala, na farin yana sanya wa mutum natsuwa a zuciya. Istighfari yana buɗe mutum ƙofofin arzikinsa. Ka bari in gaya muku, idan talauci maka katutu, ka rasa gabas da yamma, ka kasa bambanta tsakanin fari da watan baki, da ke istighfari, da ikon Allah zaka warware cikin abin da kake ciki. Idan damuwa ta maka yawa a rayuwa, ka shiga cikin kunci, kana cikin susi, ka riƙe istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kana maimaitawa, to da ikon Allah zaka samu walwalan al'amarinka a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya yahi muna. Sai Allah ya ce wa ana tawwabur rahim, ni Allah ni mai yawan karɓar tuba na bayuna, sannan kuma rahimun, wanda yake tausaya wa bayunsa. Ubangi subhanahu wataala tawwabun ne, yana karɓar tuban bayunsa, sannan kuma rahimun, wanda yana jinkan watan wa'annan bayun nasa. Sai Allah ya ce
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka kafirta. Menene ma'ana kafirci? Shine butulcewa ni'imar Allah akan ka. Allah ya maka ni'ima ka butulce, kai kafirci a rayuwa. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'anda suka yi kafirci, suka butulce ni'imar Allah, suka yi shirka wa Allah. Ka san babban laifi a rayuwa shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya bayan shi Allah shine ya halice ka. Duk abin da zaka yi wallahi a duniya mai sauƙi ne, matuƙar ba shirka wa Allah ba ne. Duk abin da zaka yi a rayuwa, sata ce, zina ce, wace ce, gaban Allah abun mai sauƙi ne. Amma ka zo da zinibin laifin kayi shirka a duniya, to baka da gyara, wallahi gyara baka da. Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Duk wanda ya zo yana shirka wa Allah, Allah ce ma'auni ma ba za a auna aikin shi ba. Akwai mutanen da direct Allah zai tura su jahannama, Allah ya kare mu, su ne mushrikai. Su hisabin ma kwata ba a yi musu ba, ma za a ɗauko aikin su ba a auna. Allah ce ba za mu auna ayyukan su ba. Dalili, sun mutu suna shirka wa Allah subhanahu wataala. To Allah ce kaga waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala, wa matu wa hum kuffar, suka yi daganganci suka mutu suna kafirai, ulaika alaihim la'anatullahi. Allah ce hakikan watan tsinuwar Allah ta tabbata akan su, tsinuwar Allah ta tabbata akan su, wal mala'ika, haka tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, haka duk mutanen duniya baki ɗaya. Ya tabbata a cikin tafsirin Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala cewa idan aka tashi alkiyama, kafirai Ubangi subhanahu wataala zai tsine musu, mala'iku su tsine musu, sannan kuma watan mutane baki ɗaya su tsine musu, su yi Allah wadare da abu da suka aikata. Shi yasa kafirci baya da rana, baya da amfani. Kada ka kuskura ka zamanto mai butulcewa ni'imar Allah akan ka. Amma sai Allah yake cewa, sai Allah ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin wannan hutar, masu dawwama a cikin tsinuwar Allah, suna masu dawwama a cikin azabar Allah. Ai duk wanda Allah ya tsine ma, dan Allah ga yamin ayoshi zai samu fara'a farha a rayuwa? A ce Allah ya tsine wa mutum, wallahi har abada ba shi ba rahamar Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ya tsine ma ya shiga tara. Kuma cikin mutane, jama'a mu ji da kyau, akwai wasu mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka gansu mu tsine musu albarka. Akwai mutanen da annabin Allah ya ce idan muka gansu mu tsine musu albarka. Idan ka ga mace Tayo fita irin na arnawa, diyar musulmi tayo fita irin na arnawa, ta saka kan matsatsun kaya, kirjinta a fili, ba kallabi a kanta, balantana hijabi, balantana niqabi ko safa, kana ganin jikinta baki ɗaya. Manzo Allah ce il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Duk wanda ya game da wayannan matan ya tsine musu domin su tsinannu ne. Allah ya sauwake. Da kuma Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, a zamaninsa duk wani kafiri aka kira sunansa to za a tsine masa. Sun kira, suna kiran sunayen kafirai a cikin alqunut, suna tsine musu. Umar dan Khattab da duk khalifan da ya biyo a bayansa, idan suna alqunutu suna kiran sunan kafirai, manya-manyan kafirai, ana tsine musu albarka. Mu yanzu ba ma yi, yanzu balma kafiran su ne mutanen da muka fi aminci da su bisa da musulmi. Sai malamai suka tattauna wata mas'ala: shin yanzu ya halitta a zamanin yanzu ka kira sunan kafiri ka tsine masa? Malamai sai suka yi saɓani, wasu suka ce ya halitta tunda Allah ya ce a tsine, wasu suka ce a'a, bai halitta ba. Wai suka ce ya halitta, suka ce gashi a dalili Allah ya ce kafirai a tsine musu. Wasu suka ce a'a, baka sanya ƙarshen al'amarin su zai kasance ba, ta yi Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara musu shari'a a ƙarshen rayuwarsu. Ina fatan mun fahimta. Abin da yake mafi a'ala shine idan aka ga mutum kafiri ne tantagariya, ba musulunci, wannan ba laifi a kira sunansa. Yanzu misalin kamar ka kira sunan Fir'auna, to ka ƙara da addu'a la'anatullahi alaihi, Allah ya tsine masa, ba kai laifi ba, kama ya aikin ƙwarai. Haka duk wani kafiri da ya irin kafirci irin na Fir'auna, to in zaka buga su misali da shi, zaka kira sunansa, to ka tura masa wannan tsinuwar. Allah ya kare mu. To Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin azabar Allah, cikin tsinuwar Allah da za ta kai su zuwa ga hutar jahannama. Allah ya kare mu. Wala la yukhaffafu anhum al'azab, Allah ce ba za a rangwanta musu azaba ba. Allah ba zai daga musu kafa ba wajen azaba. Za a sanya mala'iku su dinga jukar kawunan su ana musu azaba. Wala hum yunzarun, Allah ce kuma su watan ba za a jira ba, ba wani ranar da za a fitar da su daga cikin wannan azabar. Ashe gashi nan rana an waye gari an cire su daga cikin wannan azabar. Allah ce idan ma tunani suke su dina yin tunani, su da wannan azabar mutu karaba sun shiga ne har abada. Allah ya kare mu. Jama'a, ire-iren wa'annan mutanen mushrikai su ne za a kai jahannama har abada, kuma wallahi sai ta cika. La'amla anna jahannama, Allah ya ce fa, min aljinnati wan nasi ajma'in, aljannu da mutane sai Allah ya cika jahannama. Amma kada mu manta akwai mutanen da Allah subhanahu wataala zai sanya ayi musu azaba iya gwargwadon laifin da suka wa Allah a duniya, sai dai fa sun mutu ba su shirka da Allah ba. Duk wanda ya shirka wa Allah in ya mutu to ya shiga tara wallahi, in ya je gaban Allah ya shiga tara so tara. Allah ya kare mu. Amma duk abin da mutum zai yi in dai tsakanin shi da Allah ne ba da mutum ba, tsakaninka da Allah, Allah kai wa, to ana son rahama, ana sa tsammanin in dai ka mutu da imani Allah zai gafarta maka. Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Sai Allah ya ce
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, abun bautarku Ubangijinku ilahun wahid, shine abin bauta guda. Al-ilah ilahun shine al-ma'bud, abun da ya cancanta da abotawa. Ai ba ku da wani abu wanda ya kamata ku bautawa wanda ya cancanta da abotawa, ilahun wahid, shi abin bauta guda ne, shi shi kadai. Ba wani da ya cancanta da abota ma da gaskiya a duniya sai Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da aka bauta ma a baya ko ake bauta ma a yanzu bai cancanta da bauta ba, shi Allah shine mafi cancanta da abota masa. Shi yasa wallahi kun ga la ilaha illallah, mu je mu yi karatun la ilaha illallah. Mutane da yawa ba su santa ba. Kawai dai wani yana cewa la ilaha illallah ne, amma bai san ma'anarta ba. Muhammad bin Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala, al-Imam al-Mujaddad, ya ce idan mutum bai san la ilaha illallah kinta ba, akwai wasu shurut kinta, sharuɗanta guda bakwai, ya ce duk wanda bai san su bata masa amfani a rayuwa. Duk wanda bai san wa'annan ba, malai ya ce bata masa amfani. Allah ya kare mu. To Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, abun bautar ku abin bauta ne guda, la ilaha illahu, ba wani abin cancanta da bauta ma da gaskiya illahu, sai shi Allah shi kadai. Shi Allah shine ya cancanta da abota ma da gaskiya. Ka bauta masa da gaskiya kuma ala basira, akan ilimi.
Kada ka kuskura ka bauta wa Allah na ga ana yi, kuskure ne. In za ka yi bautar Allah ko za ki yi bautar Allah, ka yi ala basiratin, akan ilimi ka karanta. Shi yasa wallahi saboda muhimmancin tauhidi a rayuwa, mun sha faɗa kuma muna ƙara maimaitawa, annabin Allah Annabi Muhammad sai dai share shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 13, da shekara 10 farko babu sallah sai ta nafila, babu sallah farilla, ba san ayi azhar ba, ba san ayi la'asar ba, ba magariba, ba lisha, ba subahin. Jama'a, me ake yi? Kawai so ake kowa ya kaɗe ta Allah, a san waye Allah. Duk abun da kake yi a rayuwa, in dai baka san Allah ba, wallahi aikin banza ne. In ka shekara biliyan kana azumi baka san Allah ba, wallahi a banza kake yi. Idan zaka shekara 100 kana zuwa aikin hajji amma baka san Allah ba, wallahi aikin banza kake yi. Idan duk kusa da kake hidda zakka, ba shi shekara ba, duk sati a ce kana fidda zakkar dukiyarka, in ma ana yi, in baka san Allah ba, aikin banza kake yi. Ashe farkon abin da ya kamata kowannen mu ya karanta shi ne ilimin sanin Allah subhanahu wataala, tauhidi. Wannan manzon Allah ya share shekara 10 yana karantar da mutane, aka ƙara shekara 3 a Makka tauhidi ake karantarwa, sai da manzon Allah ya dawo shekara Madina aka fara ahkamu shar'iyya, aka fara hukunta abubuwa. A shekara an yi sallah ne can bayan manzon Allah ya dawo a shekara ta biyu aka farlanta yin azumi, aka farlanta zakka, aka farlanta aikin hajji. Amma can Makka gaba ɗaya tauhidi ne kawai aka dace Allah. Shi yasa wallahi kowanne mai tashi zuwa karatun aqida. Kun muna wasa da aqidan nan. Aqidan nan duk abin da kan mallaka a duniya in baka da ita, to kawai abin za kake yawo, abin za mutun yake yawo. Allah, in baka da aqida kai asara a rayuwa. Mutane guguwa da yawa na aqida ya ɗauki mutane da yawa. Rashin aqida, ba san tauhidi ba. Shi yasa irin ka ɗauki irin su Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, sun yi gogormaya akan aqida. In mutum bai fahimci aqidan nan ba, ba wuyar duk wata guguwar wani addini sai ya gaba da shi. Yanzu duka mutane kaga suna fafatukar cewa wai jihadi jihadi, sun koma can cikin daji suna kashe mutane da sunan musulunci. Wallahi babban matsala ce wasu san aqida ba, ba su karanci aqida ba, ba san waye Allah ba. Domin da sun san Allah, da sun shafi Allah, mutum ba zai zo ya ɗauki yayi irin wannan aika aikan ba da sunan musulunci. Shi don haka ina ba da shawara ga ƴan uwa, in ma karatu ka je gaban malami ka ce, "Malam, a sanar da ni aqida, a sanar da ni Allah," shine farko. Dan ba a sallah ba a san Allah ba, ba azumi ba a san Allah ba, ka san Allah akan komai shine gaba. Allah ya dace da mu. Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah, ar-rahmanur rahim, wanda yake mai rahama kuma mai jin kai. Shi Allah shine wanda yake rahama, yake da rahama. Rahamar Allah tana da yawa, ya baiwa kafiri, ya baiwa musulmi, ko kafiri ya more, musulmi ya more. Amma ar-rahim kuma mai jin kai, wanda yake tausayawa masu imani gobe alkiyama, shine Allah ba zai bari ba su wahala. Duk wanda ya mutu da imani ba zai wahala gaban Allah ba. Allah ka sa kanmu wahala gaban ka ya Allah. Allah ka taimaka mana da imani da mutuwa da imani a rayuwa. Sai Allah ya ce:
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة, وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin sha'anin halittar sammai wal ardi da kuma ƙasa, Allah ya ce la ayat, ay waqtilafil layli wan nahar, da kuma sabanin sassabawan dare da wuni, wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma jiragen ruwan da suke tahiya a cikin teku, bima yanfa'un nas, da abun da yake amfanin mutane a rayuwa. Wama anzalallahu minas sama'i min ma'in, da kuma abun da Allah ya saukar daga ruwa daga sama, ko na ruwa daga sama, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Wa batha fiha min kulli dabba, ya kuma watsa a cikin wannan ƙasar na kowane nau'i na halittu. Wa tasrifin riyah, da kuma jujjuyawar iska gabas da yamma. Was sahabil musakhkhar, da kuma girgije wanda Allah ya horar da shi, bainas sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Allah ya ce la ayat liqaumin yaqilun, akwai aya da mutane masu hankali. Farkon aya Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, tabbas a cikin halittar sammai da ƙasai. Kadibi yadda Allah ya halicci sama. Na farko kalmar as-samawat ko kuma kalmar as-sama'u, sunan sama a cikin Alqur'ani ya zo so 120 a Qur'ani. Alaramma, sai da Allah ya maimaita as-sama'u, as-sama'u, as-sama'u cikin Qur'ani so 120 daidai. Kalmar as-samawat so 180 cikin Alqur'ani mai girma. Kalmar as-samawat ba mu koda da uku ne a ramma. Muhara da as-sama'u. Idan sama'un shaqqat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا السماء انفطرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق.
Masha Allah, kaga duka wannan kalmar as-sama'u, Allah ya kira sama as-sama'u cikin Qur'ani so ɗai bayan ɗaya so 120. Kalmar as-samawat so 180 Allah ya kira as-samawat. Ita kuma ƙasa al-ard, sai da Allah ya maimaita al-ard da alif wal lam, da alif wal lam so 365. Ya maimaita kalmar ardu ka fidda alif wal lam so biyar a cikin Alƙur'ani mai girma. To ita sama da ƙasa da Allah ya kawo akwai wani darasi mai girman gaske a kansu. Na farin as-sama'u inzal al-ma, sama shine matoshi ko mu ce asalin inda Allah yake saukar da ruwa da shi. Duk ruwan da ake yowa daga ina suke fitowa? Daga sama. Ba taba yin ba a ce gashi an waye gari Allah ya fitar da ruwa daga ƙasa an tayi aiki yi daga sama suke faruwa. A cikin Alƙur'ani mai girma subhanahu wataala ya bayyana cewa watan ita sama tana saukar da ruwa so 20. Wannan dalili ne yake nuna cewa Ubangi subhanahu wataala istawa alaiha, nan ne Allah ya daidaita akanta. Ubangi subhanahu wataala ya daidaita a ina? A al'arshinsa. Shi kuma al'arshi a ina yake? Yana sama. Ina fata mun fahimta, kamar da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raj bakwai, sama ta bakwai da ya zo aljanna, a saman aljanna akwai wasu ruwa, tsakanin wa'annan ruwan akwai wani kakin ɗin ka wuce wannan ruwan, to kuma a sai Allah ce Allah yana saman ruwa, saman al'arshin Allah kujerar Allah ce, to kuma a wannan kujerar ne Allah subhanahu wataala ya daidaita. Ina fata mun fahimta. Amma ya Allah ya daidaita ba mu sani ba. Imam Malik ya ce wasu'alu anha bid'a, tambaya akan ya Allah kaifa istawa, ya Allah ya daidaita, ya ce bid'anci ne. A wasu aqidu su gun su Allah ba sama yake ba, Allah yana ko ina. Wasu aqidu sai ga jana cewa irin daga cikin aqidun akwai aqida ta irin su asha'irawa da jahmiyawa. Nan kusa kusa ka ɗauki irin dariqa qadiriyya da Tijjaniya, su gun ɗan Tijjaniya Allah yana ko ina, ko ina akwai Allah. Bishin fahimta ne. Ubai subhanahu wataala istawa ala arshi, sai suka ce a'a istaula, ai shi kawai Allah ko inan yake. Amma kuma Allah ya tabbatar da cewa ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Allah ya ce ar-rahman, shi Ubangiji mai rahama, ya daidaita akan al'arshi. Sai dai kuma ilimin Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya kewaye ko ina. Ilimin Allah yana tare da mutane baki ɗaya, amma zatin Allah subhanahu wataala yana saman al'arshin sa, al'arshin kuma yana saman mi? Yana saman kujerarsa. Ina ba ta mun fahimta. Jama'a, mun fahimta? Lokacin da wata mas'ala kuma har yau ta aqida shine ganin Allah subhanahu wataala. A duniya ba wanda ya taba ganin Allah, babu. Duk duniya ba wanda taba ganin Allah. Annabin Allah, Annabi Musa, ya roki Allah ya bashi damar ganin sa, amma ya ji maganar Allah, ya ji maganar Allah, amma kan gani bai gansa ba. Ce mu Allah, ya Allah, ina son na ganka. Allah ce lan tarani, ba ka iya gani na a duniyar nan, a dai gidan duniya ba za ka iya gani na ba. Walakin unzur ila aljabali, sai dai kalli dutse ga yatan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ku ya gushe to za ka iya gani na. Me ya faru? Hasken zatin Ubangiji da sauka akan dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutse ya narke kawai. Dutsen ya kasa dokar zatin, hasken zatin Ubangiji subhanahu wataala. Fa kharra Musa sa'iqa, sai Musa ya suma. Hasken ne ya gani, ba fa Allah ya gani ba. Kawai sai Musa ya take nan take sai ya suma. Kawai faɗuwa ya suma. Da ya farko ce ya Allah, na tuba. Manzon Allah da ya tafi sama wajen Allah subhanahu wataala, aka tambaye annabin Allah, ya kaga Allah? Ya ce sai dai haske ya gani, bai ga Allah ba. Aisha radiyallahu anha wa ardaha tace ka annabin Allah haske ne ya gani. Zaka mu yi imani da annabin Allah ya gami ya ga haske, amma gobe alkiyama wal mu'minuna yarawna rabbahum haqqan, tabbas masu imani za su ga Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda ya mutu da imani, duk wanda ya mutu da imani, in ya je ga lahira sai ya ga Allah kiri da muzu. Allah ya samu dace da wannan karamar. Allah ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Kai, hadisi ne na Annabi Muhammad, ya ce idan aka kare hisabi ɗin aljanna, muna aljanna, Allah ya sanya mu a ciki. Sai Allah ya tambaye, ya ce wa mala'iku, ku tambaye ɗin aljanna wai halin raditun, kun yarda? Kun yarda da abin da sakamakon da aka sai? Allah, me yasa ba za mu yarda ba? An riga ka san in mutum aka yi zaɓe ka ci mulki, mutum bai da fargaba, bai cewa bai yarda ba. Amma in aka kada shi to zai ta kai ƙara, ya ce bai yarda ba, yana ta da jijin wuya. To gaban Allah, gaban Allah sai an mu ce mu Allah, me yasa ba za mu yarda ba? Allah, ka samu aunin mu ya cika, kai muna kaza, ai muna hisaban yasira, an tuha muna asiri, kuma uwa uba an kamo aljanna. Akwai abun da ya wuce wannan? Sai Allah ya ce kai, uhilla alaikum ridwani fala aghdibu alaikum abada. Na yarda da ku, ban ƙara hushi da ku. Allah ya ce ya yarda da ɗan aljanna, bai ƙara hushi da su. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ƙarasa a tambayi ɗan aljanna, ko shin kun yarda? Sai Allah, komi ka mana a rayuwa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku jare hijabin da ke tsakanin Allah da bayun Allah. Sai a jaye hijabin tsakanin Allah da bayun Allah, sai mu ga Allah iri da muzu. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allah ya samu dace da wannan. Kuma akwai hadisi na cin kasuwa. Ga san aljanna ma ana cin kasuwa. Ina yan kasuwa? Malam Umar, aljanna ana cin kasuwa. Akwai tireti cikin aljanna. Tiretin kasuwa na aljanna shine zaka zo tare da shugaban halitta a fadar Allah, ka zauna a yi hira. Ga shugaban halitta, ga duk annabawan Allah, ga sahabban Annabi Muhammad, ga kuma Allah akan kujerarsa ta mulki yana zaune. Sai a yi fira, a yi nishaɗi, sai an kare kuma sai Allah ya ce kowa a ƙara a linka masa kyawansa. Jama'a, mun fahimta? Sai ka dawo gidanka, matarka ta aljanna ta kasa gane ka. Allah ya samu dace. Ka san wannan babbacin kasuwa ce, babu faɗuwa. Ka kasa ka kwashe ko? Allah ya kai mu aljanna. Shine Allah yake cewa na farko sama, wato nan ne inda Allah subhanahu wataala yake yayi istiwa, ya daidaita. Abu na uku shine aljihatur ramziyya li wujudillahi, nan ne inda Allah subhanahu wataala yake. Wata rana shugaban halitta Annabi Muhammad ya ga wata baiwa kuyanga, ya tambaye ta, ya ama, ya amata Allah, aina Allah? Baiwa Allah, ina Allah? Tace fi samai, Allah yana sama. Manzo Allah ce a'tiqaha fa innaha mu'mina, in tadda ita mai imani ce. Haka Allah subhanahu wataala yana ina? Yana sama. Mun fahimta? Allah yana sama. Abu na gaba, a Qur'ani ma Allah ya ba mu bayani. Allah ya ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard? Shin kun yarda wanda yake sama, wa yake sama? Allah subhanahu wataala. Ko akwai wanda ba Allah ba? Babu. Allah yana sama. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Shi Allah shine Ubangiji a sama, fis sama'i, cikin sama shine Ubangiji. Yana ina kenan? Yana sama. Kai, idan ka zo ruku, sajada ma a sallah, sai ka ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata da Ubangiji wanda yake al'a'la, maɗaukaki.
Haka jama'a, guguji Allah subhanahu wataala yana sama. Sannan kuma sama can ne duk wani arziki yake, duk arzikin duniya yana sama. Arziki na ina? Bibi Alqur'ani mai girma, Allah ce wa fis sama'i rizqukum wama tu'adun. Allah ce a sama ne arzikin ku yake. A ina ne arziki yake? A sama. Haka wannan man fetur da ake tonowa da zinariya, ƙarfe a ne, ba wani abu ba ne wajen Allah subhanahu wataala. Al'amarin mai girma na arziki na wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa idan ka daga hannu sama Allah ya karɓa, ka dace wallahi. Ka daina wasa da addu'a, kullun ka dinga roƙon Allah ya arzikta ka. Kuma arzikin ma ba dole sai kuɗi ba, lafiya kadai wallahi arziki ce. Lafiya kadai arziki ce. Allah ya baka mace ta gari ma arziki ce, ko ba ka ba ne? In aka jarrabe ka da ƴan jamu tsage, ka shiga tara wallahi. Natsuwa ma ka samu cikin sallah. Ana sallah kana tunanin gida babu lahiya. Kai ka ga mutum gashi nan duk ash'as akbar, duk yara me kai tsammani sida gare shi, kuma musibar mace ce. Ka san mace in ta fitini mace ko ta fitini mace ko, billahi lazi ko don bai kai da ta ɗauka hankali ba. Ka san duwan ko don bai kai mace ɗauka hankali ba. Allah ya dacar da mu. Abu na gaba, a sama ne Allah subhanahu wataala yake saukar da al'amuransa. Ba abun da yake ɓoye ma Allah a rayuwa, ba abun da yake boyewa Allah subhanahu wataala. To da haka Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, tabbas a cikin halittar samai da kasai, wal ard da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawa dare da wuni, sabanin dare ya zo wuni ya wuce. Kaga yanzu awa 5 baya muna cikin wuni ko, yanzu kuma mun shigo cikin mi, mun shigo cikin dare. To kuma nan da wasu awoyi sai ga mun fita ga cikin daren mun shiga cikin mi. Kuma ka dibi ikon Allah subhanahu wataala, Allah bai wakilta wani minister, babu wani minister a duniya wanda shine ke kula da shigar dare da wucewar shi, babu. Amma dai akwai ministan kuɗi ko akwai ministan jinkai, akwai na lafiya, amma na dare kan wannan shi Allah shi ke jujjuya al'amarin su. Kuma baka san lokacin da abun yake zabuwa ba. Kawai sai dai kaga kanka kawai ga cikin dare, rana ta faɗi, kawai an shiga cikin dare. Allah ya dacar da mu. Wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma waton jirgin ruwan da yake tafiya cikin teku. Kusan jirgin ruwa ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai wani sirri ƙwarai da gaske a cikin jirgin ruwa. Irin aikin da yake yi jirgin sama baya yin shi. Irin aikin da jirgin ruwa yake yi jirgin sama baya yin shi. Yanzu ka dibi duk wani abu, duk wata kwantena ake kawa garin nan, ta ina ake biyo da ita? Ta jirgin ruwa ne. To wa'annan kuma ka dibi ikon Allah subhanahu wataala, ruwan ba sa nitse, ba sa tafiyar da jirgin su nitse, kuma ruwan ke tafiyar da jirgin haka kawai. Kaga duk yawan kayan da za a saka, sai a saka kwantinoni bila adadin, amma kuma jirgin baya nitsewa. Jama'a, amma kana fadawa kai kayi kasawa, kana fadawa kai kayi kasa, amma kaji duk yawan kwantina ba ta yi nitsewa. Wannan waye isa da yayi wannan al'amarin ba Allah subhanahu wataala ba? Bima yanfa'u an-nas, da abin da yake amfanin mutane na kayan abinci da sauran kayan kasuwanci, duka wannan ababen. Sai Allah ce wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah ya saukar daga sama. Allah ya saukar da ababe daga sama. Me Allah ya saukar? Min ma'in, na ruwa, ruwa da Allah yake saukowa daga sama, Allah yake saukar da su. Sai Allah ce fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Ubangiji ya rayar da kasan bayan ta mutu, bayan ta mutu. Allah ce wa ayatul lahumul ardul maytata ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun. Kaga ƙasa tana mutuwa, miye mutuwar ƙasa? Ta sandare daga lokacin da aka yi ruwa. Fa idza anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. A wata aya kuma karim, inji Allah subhanahu wataala, sai ta fitar da tsirrai. Sai Allah ya ce wa batha fiha min kulli dabba, sai Allah ya watsa saman ƙasan nan na kowane abu da yake tattaka. Duk abun da yake takawa saman ƙasa sunan shi dabba. Duk abun da ke tattakawa saman ƙasa, Alƙur'ani ya kira shi da mi? Dabba. Dan muna cikin dukkan muna cikin mi? Addawaba kenan ko? Sai Allah ya ce wa tasrifir riyah, da kuma jujjuyar da iska, iska ta kada ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, duka wannan aikin Allah subhanahu wataala ne. Sai Allah ya ce was sahabul musakhkhar, da girgije wanda Allah ya hore, bainas sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Kaga si girgije ba sama yake ba fa, yana tsakanin sama ne da ƙasa. To kuma wannan girgijen, ba dan girgije ba ba za a yi ruwa ba. Sai Allah ya ce mi? La'ayatun, akwai aya, akwai abin lura, akwai abin da ya kamata mutun ya tsaya ya wa'azu ya lura da shi, amma liqaumin ya'qilun, da mutane masu hankalta. Allah ka sanya mu cikin masu hankalta, Allah ka sanya mu cikin masu gane littafinka. Anan ya kamata mu kwana ko?
Abinda mun ka faɗa dai zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna. Muna tawassuli da sunayen Allah Alhayyu Alqayyum, duk mai wata buƙata nan ta alkhairi Allah ya biya masa. Ya Allah, akwai ƴan kasuwa a cikin mu, Allah ka sanya albarka a kasuwanci. Ya Allah, akwai ɗaliban ilimi, Allah ka sanya albarka a karatun da ake. Ya Allah, akwai waɗanda ba sa da ma aikin, Allah ka ba su masu albarka. Ya Allah, ko akwai ɗalibai musamman ma ƴan baka da brevet, ya Allah, suna buƙata zuwa gare ka, Allah ka ba su kake bayarwa. Ya Allah, ka ba su kake bayarwa. Ya Allah, mara lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da lafiya, Allah ka ba mu iko yin aikin alkhairi da lafiya da ka ba mu. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu ka ƙara mata zaman lafiya, ka ƙara mata kwanciyar hankali, ka ƙara waton azama jami'an tsaron mu akan kare wannan ƙasar. Ya Allah, shugabannin mu Allah ka cusanya musu jin tsoronka, sun so ko ba su so ba. Ya Allah, ka sanya musu jin tsoronka. Ya Allah, ka ba su ikon kwatanta mana yin wani adalci. Ya Allah, ka ba su ikon kwatanta yin adalci a cikin al'umma. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi Allah ka biya masa, wanda yake nema haihuwa Allah ka basa, wanda ka ba Allah ka bashi ikon tarbiyyantarwa. Ya Allah, ka sanya albarka a rayuwarmu, ka sanya albarka a dukiyarmu, ka sanya albarka a iliminmu, ka sanya albarka a kasuwancinmu, ka sanya albarka a ayyukanmu, ka sanya albarka a zuriyarmu, ka sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Sai kuma gobe in Allah ya kaddara, ƴan uwa, akwai wa'azin walima a unguwa ta Kurfayawa ta biyun Allah subhanahu wataala ya kai muna, ƙarfe 9 za mu fara da rabi insha Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ba mu ikon zuwa. Fa subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.